Cikin wannan waje mai albarka. A daidai wannan lokaci zan yi amfani da dama a inda zana wato ainihin ƙirga uku. Bayan na ƙirga uku, zana bawa amarya da angwaye dama wanda yake za su miƙe tsaye a daidai wannan lokaci. Bayan na ƙirga uku, idan angwayen nan suka riga amare tashi, namiji za a fara haifa in Allah ya yarda. Idan amaren ne suka riga angwaye tashi, mata za a fara haifa in Allah ya yarda. Idan kuma suka tashi a tare, in Allah ya yarda za a haifa tagwaye. Idan kuma ba su tashi ba, to ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba dai. Saboda haka zan fara girgawa. Angwaye da amare, na san kuna ji na a daidai wannan lokacin. To, ɗaya, ɗaya da rabi, biyu, biyu da rabi, kafin da ƙarasa ukun ma, uku. Da Allah ku tafa musu, da Allah, da Allah a tafa musu, da Allah. Allah sarki, kaga angwaye suka ce mun fi so a fara haifan maza. To, a halin.